الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا. الله عليه وآله وسلم daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da 1 ga watan 6 a shekara ta 2023 miladiya. A wannan karatu namu mai albarka na littafin Kitabut Tauhid daga masallacin Masjidil Qur'an wanda ke unguwar Dorayi Babba a cikin birnin Kano. Yau insha Allah za mu darasi na 10. Za mu tashi farkon babi. Bala ya ce babun man tabarraka bi shajarin aw hajarin wa nahwihima. Babin da yake bayani akan wanda ya nemi albarka ga waɗansu bishiyoyi ko wata bishiya guda ɗaya, aw hajarin ko wasu duwatsu ko wani dutse guda ɗaya, wa nahwihima ko makamantansu. Shin ya halatta a musulunci a ce ga wata bishiya mai albarka ka rinka zuwa kana shafa jikinta, ko kana zuwa kana yin addu'a a gefenta da riya cewa wannan zai sa Allah ya amsa addu'arka? Ko wani dutse a ce kana shafa jikinsa, ko kana zuwa kana zaunawa a gefensa, ko kana roƙonsa wani buƙata? Shin ya halatta wannan a musulunci? Shine abin da malam yake so ya karantar da mu. Kalmar tabarrak shine neman albarka, min albaraka, man tabarraka, daga nan aka samo tabaraka ko tabarakta, an gane ko? Dukkan su min albaraka, baraka shine albarka. Kalmar shajar jam'i ne na shajaratin. Bambancin jam'i da mufrad, singular da plural a wannan sunan shine cire ta'un. Idan ka cire ta'un ɗin ya zama plural, jam'i, shajar. Amma da za ka dawo da ta'un ɗin ka ce shajara, to ya zama me? Singular, mufrad. To haka nan hajar, hajar duwatsu, a hajar shi kuma dutse kai ƙwaya ɗaya. Kamar kalmar bakar ne da bakara, bakaratun ƙwaya ɗaya, amma bakarun shanu da yawa. Namlun da namlatun, nahalun da nahalatun. Namlun tururuwa da yawa, amma namlatun tururuwa ƙwaya ɗaya. Nahalun ƙudajen zuma da yawa, amma nahalatun ƙudan zuma ƙwaya ɗaya. A larabci irin wannan suna shi ake kira da ismul jinsi aljama'i. Ismul jinsi aljama'i. Bambancin mufrad da jam'i shine ta'ut ta'anis. Idan an sa ta'ut ta'anis ɗaya ake nufi, in an cire ya zama da yawa. An gane ko? Qalu du'u lana rabbaka yubayyin lana ma hiya innal baqara, a madadin innal baqarata. Suka ce ya Musa, roƙan mana ubangijin naka, yubayyin lana, ya ƙare mana bayani, innal baqara, domin shanu, kaga ba baqara ta shaniya ɗaya ba, baƙar shanu da yawa, tashabaha alaina, sun rikitar da mu, sun mana kama da juna, ba mu gane wacce Allah yake nufi ba. Wa inna insha Allah lamuhtadun, kuma in Allah ya so in an mana bayanin za mu gane. Wannan ta fuskar luga kenan dan amfanin ɗaliban ilimi. Mala ya ce wa qaulullahi ta'ala, da faɗin Allah mai girma da ɗaukaka, afara aitumul lata wal Uzza, ku bani labari man game da gunkin lata da gunkin Uzza. Lafazin afara aitum bi ma'ana akhbiruni, ku bani labari, meye labarin su, meye matsayin su a wajen ku, me kuka sani dangane da su? Gunkin lata da gunkin Uzza da manata, wacce Allah ya ce wa manata thalithatal ukhra, wasu manya-manyan gumaka ne da lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya bayyana a yankin Larabawa sun fi kowane gumaka girma, tare da a wannan lokacin akwai gumaka babu iyaka. Kowace unguwa da gunkinta, kowane family da gunkinsu, kai ɗaiɗaikun mutane kowa ma a aljihunsa da nasa gunkin. To.
To amma wanne ne ya fi girma? Su ne waɗannan guda uku. Ko a cikin Ka'aba a lokacin akwai gunki guda 360 a Ka'aba kaɗai. To amma dai waɗannan manya-manyan gumakan su suka fi shahara, duk su ne iyayen gidan sauran, su ne na ƙolin ƙoli. To shine Allah ya ce ku ba ni labarin su, me asalin su, me kuke kudircewa game da su, ina kuka samo labarin hakan, me madogararku akan yin abin da kuke yi game da su. To galibi shi gunki asalinsa ana yin sa ne ko dai da dutse ko da itace. To shine alaƙar ayar da babin. Alaƙar ayar da babin. Kaga babi yana magana akan neman albarkar duwatsu ko kuma bishiyu. To har da bishiyun da aka sassaƙa suka koma gumaka, da duwatsun da aka sassaƙa ko aka sassakace suka koma gumaka, su ma dai sunansu duwatsu duk da an yi musu wani abu. To haka nan bishiyar kuma da ba a yi mata komai ba, ita ma dai sunanta bishiya. To shi yasa za mu ga Sayyidina Umar, Allah ya ƙara masa yadda, lokacin da ya zo zai yi ɗawafi ya kewaye dutsen Hajarul Aswad. Hajarul Aswad wani dutse ne daga aljanna aka kawo Annabi Adamu shi. Lokacin da Allah ya sauke Annabi Adamu a duniya babu fitila, to sai Allah ya ɗauko masa dutsen Hajarul Aswad ya sa mala'ika ya kawo masa shi. To shi kuma dutsen in dare ya yi haske yake yi, sai ya haskaka duk waje ya zama kamar fitila, kamar security light. To amma na aljanna ne. To su kuma ka'idar kayan aljanna ba sa zama inda ake saɓo. Su abin da ke kashe su saɓon Allah. To dutsen tun yana fari ƙal yana haskaka ko ina, zunubin da ake a duniya sai yake rage masa fari, yake rage masa fari, har ya zo ya daina hasken, har ma ya rikida ya koma bakin kiran. Shine ake ce masa Hajarul Aswad, bakin dutse. Shine wanda yanzu yake manne da jikin Ka'aba, wanda ake cewa wajen shan nono in ka je kewayawa. Sunna ta koyar in kana kewaye ka zo daidai inda yake, in babu cinkoso to ka sa baki kai kisin ɗinsa, ka sumbance shi. Shine Bahaushe yake cewa shan nono. Wani kam sai ya ɗauka wani nono ne a wajen. An gane ko? Wannan kuma wani kawai istilahi ne na malam Bahaushe, ya ce wajen shan nono, saboda shi abin da ya kalla kafa bakin da ake yi ya yi kama da kafa bakin dabba a jikin nonon uwarta in za ta sha, ko kafa bakin yaro a jikin nonon babarsa in zai sha, sai kawai ya bashi sunan shan nono. Kamar rijiyar lemo ne muna yara, an aka ce rijiyar lemo sai mu ɗauka wata katuwar rijiya ce kawai guga ake zira ana jawowa. Wannan kaga yarinta ce. To wannan dutse zaka ga ana zuwa, addini ne ya ce idan an je ɗawafi in an samu dama a sumbance shi. To amma shin wannan sumbantar da ake masa wai albarkarsa ake nema? A'a. Wai ana yi ne don ya ba da wani amfani ko ya tsare shari? A'a. To shi yasa lokacin da Sayyidina Umar ya zama halifa, shugaban ƙasa, ya zo zai yi aikin hajjinsa na farko, to lokacin waɗanda ba su musulun baƙin shiga musulunci sun zo aikin hajji da yawa. An tattare mutane, shugaban ƙasa zai yi ɗawafi. Da ya zo daidai wajen sai ya tsaya ya magana. Sai ya ce wallahi na san kai dutse ne, baka amfanarwa baka cutarwa. Ba dan na ga annabi yana sumbanta ka ba, ni ba zan taɓa ka ba. Wannan maganar Umar da dutse yake ko da na gefen dutse? Da na gefen dutse, saƙo yake isarwa. Harbin iska ne. Dan Umar ya san dutse ba zai ji maganarsa ba, ba da shi yake ba, amma yana so ne su na gefe su ji, saboda waɗanda suka zo aikin hajji a wannan lokacin mafi yawancinsu sababbin musulunta ne, mafi yawancinsu daga bautar gumaka suka fito. To sai su ɗauka yanzu su ma musulmi ashe suna da nasu ɗan gunki gunkin. To a musulunci ba gunki. To shine yayi wannan maganar dan ya isa wa da mutane sako. Shi yasa bishiyar da aka yi bai'atul Ridwan, bai'atul Ridwan shine mubaya'ar da sahabbai suka yi wa annabi akan cewa in ya tabbata an kashe Sayyidina Uthman, lokacin da ya tura Sayyidina Uthman garin Makka ya je tattauna da mutanen Makka akan cewa ba faɗa ya zo ba, su ba shi dama ya yi umra. To mutanen Makka sai suka riƙe Usman na ɗan wani lokaci. To sai jita-jita ta zo wa annabi labarin cewa ai an kashe Uthman. Sai annabi ya ce da sahabbai to ku sa min hannuwanku ku yi min mubaya'a, in ya tabbata sun kashe Uthman to sai dai mu kare, sai mun ɗau fansar jininsa. To a ƙarƙashin wata bishiya aka yi wannan.
To shine Allah ya ambata bishiyar, laqad radiyallahu anil mu'minina idh yubayi'unaka tahta ash-shajara. Allah ya yarda da duk muminan da suka yi maka mubaya'a a ƙarƙashin wata bishiya. To wannan bishiyar asali bishiyar magarya ce. Bayan annabi ya bar duniya da ƴaƴan sahabbai suka taso tabi'ai, sai aka koma ana neman albarkar bishiyar. Da Umar ya ji labari lokacin da shine shugaban ƙasa, ya sa a je a sare ta. Cikin dare aka sare ta aka baje wajen. Da haka yanzu ba wani wanda zai iya gaya maka ina ne takamaiman inda take. Duk sahabbai suna haka ne don tsarewa mutane mai tauhidi da aƙida. Tauhidi da aƙida. To da haka ya kamata mu yi hattara da irin waɗannan abubuwa. Shi yasa da wannan zaka ga masu hawa Dala duk shekara da Gwauran Dutse tunawa mutane suke bautar Tsumburbura da Barbushe ba su sani ba. Tabbas da annabi yana da rai yau da ya sa an baje Dala akan wannan musibar. In dai aka cire waccan bishiyar dan a tsarewa mutane aƙida, to ba za a bar Dala ba kuwa, ba za a bar Gwauran Dutse ba. Dan yanzu mu muke ganin abin da sauƙi. Akwai malaman da suke faɗakarwa yanzu nan shekara 200 baka san me zai faru ba. In ba a yi wasa ba sai an dawo da bautar Tsumburburan nan da Barbushe ta dawo. Da haka annabi duk inda akwai wani abu na bautar gumaka a tarihi sa yake aje a baje wajen, a rusa wajen. Kamar yadda wannan Lata da Uzzan haka annabi ya sa aka yi musu, aka je aka rurrusa su, aka fatattaka rumfar wajen, aka baje ta. Kuma haka annabi ya sa aka rinka bin makabartu inda aka babbinne shehunnan kafirai, aka yi musu rumfuna, ake zuwa neman sa'arsu da neman tabarakinsu, aka sanya su suka zama kishiyoyi da Allah. Da annabi ya ce a baje rumfuna, a rurrusa su. To wannan shine abin da ya zama wajibi akan dukkanin shugabanni wanda Allah ya dora wa kula da addinin mutane, irin yadda ya dora musu kula da dukiyoyinsu da jininsu. Kula da addini ya fi kula da kuɗi. Kula da addini ya fi kula da jini. Yanzu gwamnati tana ƙoƙarin ta ɗauki mataki mai kyau akan satar waya, abu ne mai kyau, amma abin da ya fi satar waya haɗari shine halakar da mutane da raba su da aƙidar musulunci. Idan mutum ya raba ka da wayarka, Allah zai iya mayar maka da wata. In ya zama shine sanadin mutuwarka, in ka mutu da imani aljanna zaka je ka shiga, me kai asara? Amma idan aka raba ka da imanin ka fa, ba asarar da ba ribar da zaka sake yi, ka gama. In kuma a sanadiyar haka ka mutu, wal iyazu billah, ba karama asara kai ba, sai ka gwammace da baka zo duniya ba. Allah ya kiyaye. Da haka Allah ya ce afara'aytumul Lata wal Uzza, ku bani labari game da Lata da Uzza. Kalmar Lat asalinsa mu'annas ne na Allahu. Da kafirai suka je, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana kiran ubangijinsa da Allahu, to su ma sai suka sa wa gunkin su Allata. Allata kamar ta macen Allahu ne. Kun san da yawan sunaye akwai namijinsu akwai me mace, an gane ko? Kamar Sa'idu, Sa'ida, an gane ko? Kamar menene? Jamilu, Jamila, Basiru, Basira. To haka, to kalmar Allahu namijin lafazi ne, amma Lata ta macensa ne. To haka nan Al-Uzza, wasu malamai suka ce ta macen Azizu ce. Azizu sunan Allah ne, yana nufin maɗaukaki. To in mace ce sai a ce mata Uzza. Wasu ce a'a, Uzza sigatu tafdil ne, mu'annas ne na a'azzu. A'azzu mafi ɗaukaka, an gane ko? To in namiji kenan, amma in mace ce fa sai a ce da ita Uzza. Azizu maɗaukaki, a'azzu mafi ɗaukaka, Aziza maɗaukakiya, Uzza mafi ɗaukaka ta mace, an gane ko? To da haka sai suka kishiyanci sunan Allah ko sifarsa ta a'azzu sai suka kawo Uzza. Kamar yadda Manata shi kuma ta mace ne ta Almannanu. Mannanu sunan Allah ne mai yawan baiwa, kaga namijin lafazi ne. To sannan ta macen kuma sai aka ce da ita Manata, ma'ana mai yawan baiwa ta mace. To shi yasa Allah madaukakin sarki yewa kafirai shagube, ya ce abin mamaki, abin haushi, duk allolin nasu ma sunan mata ne da su. In yad'una min dunihi illa inatha, ba kowa suke kira ba da suka ki kiran Allah sai sunayen mata. Wa in yad'una illa shaytanan marida, kuma ba kowa suke kira ba sai shaytan kangararre, la'anahu Allah, wanda Allah ya tsine masa albarka.
To da haka mu gane wannan. Manata da Uzza da Lata sunayen manya-manyan gumaka ne. To amma asalinsu waɗansu mutanen kirki ne. Da suka mutu sai aka sassaƙa butun-butuminsu, sai aka koma bauta musu. Duk wani gunki da zaka ga kafirai suna bautawa, in ka bi salsalarsa, ko wani annabi ne ko wani mutumin kirki. Da ya mutu sai suka mai da gunki a madadinsa, suka sassaƙa shi, sai suka koma yi masa bauta. Shi yasa haɗarin zarmewa a wajen bin manyan mutane, sawa'an na addini ko sawa'an na siyasa, yana kai ka ka rabu da imaninka. Kana yi musu ƙauna irin wacce ake wa Allah. Za ka iya saɓa wa Allah a kansu, yanzu ka mai da su kishiyoyi ga Allah. Allah zai iya cewa kar a yi, amma in sun ce ka yi, za ka yi. Shi yasa Allah ya ce wa minan nasi man yattakhidhu min dunillahi andadan yuhibbunahum ka hubbillah. A cikin mutane akwai wanda suke riƙar wasu kishiyoyi, suna son su yadda ake son Allah. Shehu yana kaza, ko shugabanka na siyasa yana kaza, ko ya ce ka yi kaza, Allah ya hana kazan, kuma za ka yi. Yana da haɗari wannan ƙwarai da gaske. Duk gumaka asalinsu daga nan suka samu. Shi yasa Abdullahi dan Abbas, ina jin ko mun karanta a baya ko za mu karanta a gaba, yana magana akan gumakan mutanen Annabi Nuhu. Waddu da Suwa'a da Yagusa da Ya'uqa da Nasra, duk waɗannan mutanen kirki ne, jikokin Annabi Idris ne. Amma da suka mutu, shedan ya zo ya zuga mutanensu, sai suka yi gumakansu. Tun ba a bauta musu, da zamani yayi zamani aka dawo ane musu bauta. Tun kana rataye hoton shehinka ko hoton shugabanka na siyasa, ana nan ana nan shedan zai yi amfani da wannan damar. In ka shiga wata damuwa sai ya ce in ka kalla za ka yi farin ciki. To daga nan ake farawa. Yanzu da yawa akwai hotunan shehunnai wanda ake zuga masu tuka motoci ko masu abin hawa a ce wai maganin haɗari ne. Ni wannan ba labari aka bani ba, na gani ba ɗaya ba, ba biyu ba. Za ka ga fastar hoton shehu daga cikin shehunan ɗariƙa, a ƙasa sai a rubuta iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Kuma shi hoton ma iri-iri ne. Akwai wanda za ku ga shi masu abin hawa kawai suke manna shi, sai a manna shi a gilas ɗin baya, wai in dai mota da shi ba ta haɗari, in dai mota da shi ba ta haɗari. Wani lokaci za ka sha mamaki, sai a ce maka wannan hoton na shehi a gida an yi gobara, ƙur'ani ma ya ƙone, amma shi bai ƙone ba. Yanzu in ka ce musu sun ce hoton shehi ya fi ƙur'ani, sai su ce ba su faɗa ba. To ai ita magana mai hankali yana sanin ina aka dosa. Wani maganar ba da baki ake faɗanta ba, aiki ne yake nuna ta. Allah ya sa mu dace. To da haka dai da Lata da Uzza asali sunayen waɗansu mutanen kirki ne waɗanda suka aikata al'amura na kirki na nagarta, amma daga baya kuma bayan sun mutu aka yi butun butuminsu aka koma yi musu bauta. Mala ya ce Annajm, ayat tana cikin suratul Najm, ita ce aya ta 19. Ubangiji ya ce wa manata salisatul ukhra, da manata ita kuma cikon ta ukun. Alakumuz zakar wa lahul untha, yanzu kwashe azzakaru ‘ya'ya maza, wa lahul untha, shi Allah ku tara masa mata. Wannan kuma wata aƙida ce ta daban, ita ma wacce larabawan ma jahiliya suke da ita, Allah yake raddi a kanta. Akwai cikin larabawa wanda suke bautawa mala'iku, su mala'iku suke bautawa. Su kuma aƙidarsu shine wai mala'iku ‘ya'yan Allah ne amma mata. Da haka sai suke bauta musu, wai su tawassuli da su zuwa ga babansu, wal iyazu billah. Tunda Yahudawa sun ce Annabi Uzair dan Allah ne, Nasara sun ce Isa dan Allah ne, su kuma waɗannan maza ne. Suka ce to tunda waɗancan sun zaɓi maza, mu kuma ga mata. Da shine Allah ya ce wa ja'alul mala'ikata allazina hum ibadur rahmani inatha ashahidu khalqahum satuktabu shahadatuhum wa yus'alun. Wai sun maida bayin Allah mala'iku mata kuma suke musu bauta. Sai Allah ya ce ashahidu khalqahum, suna nan ne lokacin da muka halicce su? Sun ga wata alama ta matantaka a tattare da su? Satuktabu shahadatuhum, wannan maganar da suke faɗa Allah ya ce mun rubuta ta, wa yus'aluna, kuma za su zo ranar lahira za su amsa bayani akan ta. Innal ladhina la yu'minuna bil akhirati la yusammuna al mala'ikata tasmiyatal untha. Allah ya ce waɗanda ba su yi imani da lahira ba su suke kiran mala'iku da sunan mata. Da haka mala'iku ba mata ba ne, bal ibadun mukramun.
Bayin Allah ne masu karamci. To shine Allah ya ce alakumuz zakar wa lahul untha. Yanzu ku masu cewa mala'iku ƴaƴan Allah ne mata, kuma ku a aqidar ku su kaɗai Allah yake da su a matsayin ƴaƴan. Yanzu zai yi a ce Allah ya ku tara masa ƴaƴa mata, ku ku kwashe maza? A lokacin da Larabawa suke jingina wa Allah ƴaƴa mata, su fa ba sa son ƴaƴa matan, su kuma ƙinsu suke yi. In ma aka yi wa mutum haihuwar ƴa mace, baya shigowa cikin mutane, dan gudun ka a tambaye shi a ce me aka haifa, ya ce ai mace ce. To sai ya zama abin tsokana, irin yadda mu ma a ƙasar Hausa akwai da wannan maguzancin a cikin mu. Wai hakarin magana ake a ce an kuma wai mace ta haifi mace, kuma mace ta zo ta faɗa, saboda kyamatar ƴaƴa mata. Wannan mummunan aƙida ce da mummunan al'ada ta maguzawan Larabawa. Shine Allah ya ce wa idza bushira ahaduhum bil untha dhalla wajhuhu muswaddan wa huwa kadhim yatawara min al qaumi min su'i ma bushira bi ayumsikuhu ala hunin am yadussuhu fit turab ala sa'a ma yahkumun. Idan aka ce wa ɗayan su an haifa maka ƴa mace, a madadin duk wanda aka yi wa haihuwa a ga yana murna, shi sai a ga fuskarsa ta turbine, ya haɗa gira sama da ta ƙasa, baya fara'a. Min su'i ma bushira bihi, saboda bakin cikin albishir ɗin da aka yi masa, saboda ba sa son ƴaƴa mata. Ayumsikuhu ala hunin, Ubangiji ya ce ko ya riƙe ta a wulakance, duk abin da uba ya kamata ya waɗa shi ba zai mata ba saboda haushinta da yake ji. Am yadussuhu fi turab, in ma ya gawurta takaicin yayi takaici, sai je haƙa rami da kansa ya binne ta da ranta. To kaga ba sa son ƴaƴa mata, amma kuma suna jingina wa Allah ƴaƴa mata. Shine ya ce alakumuz zakaru, yanzu ku kwa kwashe ƴaƴa maza, walahul unsa, shi Allah ku tara masa mata. Tilka idan qismatun diza, in haka ne ku kun yi rabon zalunci. Ai yadda ba kwa son mata, da kamata shi ma Allah kar ku jingina masa me matan, sai ku bashi ƴaƴa maza. To dai shi Allah subhanahu wata'ala bai da ɗa, la namiji wala mace. Wa qul alhamdulillahi alladhi lam yattakhidh waladan wa annahu ta'ala jaddu rabbina mattakhadha sahibatan wala waladan anna yakunu lahu waladun wa lam takul lahu sahiba wa khalaqa kulla shay'in wa huwa bikulli shay'in alim. To wannan ta ɓangaren ayoyi kenan. Mala ya ce wa an Abi Waqid al-Laythi, an karbo daga sahabi Abu Waqid al-Laythi, dan kabilar Banu Layth. Qala, ya ce kharajna ma'a rasulillahi sallallahu alaihi wa sallama ila Hunain, mun fita tare da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama zuwa yaƙin Hunainu, wanda wasu malamai sun ce yaƙin Hunainu an yi shi ne a shekara ta 6 bayan hijira. Kuma yaƙin annabi ya samu mabiya da yawa, ya samu sojoji da yawa, ba irin Badar ba. Kun ga a Badar kwata-kwata sojojin annabi mutum 313 ne, su kwa kafirai mutum 1,300 da wani abu, sun ninka sahabbai sau uku. To amma a Hunainu sahabbai suna da yawa. Mutanen Makka kaɗai da annabi ya taho da su mutum 12,000 ne, ma'ana muhajirun. To sannan ga kuma mutanen Ansar mutum 10,000, tawadigar ta kai ta adadin mutum 22,000. To shi yasa sahabbai sai suka yi ta alfahari, suka rinka cewa a yo a Badar ma ba mu kai haka ba, mun ba su kashi, ballantana kuma yau a Hunainu. Yawan su ya burge su. To shine Allah zai koya musu darasi. Shi musulunci da gaskiya ba su taɓa yin rinjaye don suna da yawa ba. Ita gaskiya ko da yaushe tana rinjaye ne tare da me? Ƙanƙantarta. Balma Allah sai ya bari ƙarya ta cika ta burin ƙasa ta tara mabiya, sai ya turo gaskiya ɗil sai ya murkushe ta, don ya nuna tasirin gaskiya akan me? Ƙarya. Shi yasa ya ce kan min fi'atin qalilatin ghalabat fi'atan kathiratan bi iznillahi wallahu ma'as sabirin. Shine Allah ya ce walaqad nasarakum Allahu fi mawatin kathiratin wa yawma Hunain idh a'jabatkum kathratukum falan tughni ankum shay'a wa daqat alaykum al-ardu bima rahabat thumma wallaytum mudbirin. Haƙiƙa Allah ya taimake ku a wajaje da yawa, ya taimake ku a Badar, ya taimake ku a Uhudu, ya taimake ku a Ahzab. Sai ce wa yawma Hunain, har a ranar Hunainu ma ya taimake ku. Amma da farko iz a'jabatkum kathratukum, ku tuna lokacin da yawan ku ya burge ku, kuna ganin tunda kuna da yawa za ku yi nasara, sai Allah ya daga hannunsa daga kanku ya rabu da ku. Falan tuguni ankum shay'an, yawan bai tsina na muku komai ba. Wa daqat alaykum al-ardu bima rahabat, har kuka rasa ina za ku sa kanku. Wannan ita ce fassara mai yanci ta wa daqat alaykum al-ardu bima rahabat, wanda wannan kalmar Allah yana yawan faɗa ta a Qur'ani.
Wa ala thalathati alladhina khulifu hatta idza daqat alaihim al-ardu bima rahabat. Salan zance ne na Larabci, fassararsa yadda Bahaushe zai fahimta ka ce ya rasa inda zai sa kansa. Ma'ana duk da faɗin waje, amma idan ka rikice sai ka rasa ina za ka shiga. Yanzu idan abin tsoro ya zo a gidanka, duk girman gidan sai ka rasa ina za ka ɓuya, ka shiga ban ɗaki ka fito, ka shiga nan ka fito. To daqat alaihi al-ardu bima rahabat, ƙasa ta yi masa kunci duk da faɗinta. To idan Larabawa suka faɗi wannan, suna nufin bala'i yayi bala'i. Da haka Allah ya ce ku tuna ranar yaƙin Hunainu, kun yi tunƙaho da yawa, amma da muka ƙyale ku sai da ƙasa ta yi muku kunci, kuka rasa ina za ku sa kanku. Thumma wallaytum mudbirin, har kuka rinƙa ranta a guje kuna gudu. A ranar ba wanda bai gudu ba, bazala ne kawai bai gudu ba, amma duk sahabbai sun gudu, duk jarumtakarsu. Duk wani wanda za a ce maka wani jarumi ne sai da ya gudu, amma manzala ne kadai yayi saura a filin yaki, sallallahu alaihi wa alihi wasallam. To da haka Allah subhanahu wataala ya ce thumma wallaytum mudbirin thumma anzalallahu sakinatahu haɗi zuwa ƙarshe. To wannan dai shine yaƙin Hunain. To shi wannan sahabi Abu Waqidil Laisi, abin da zai ba mu labari ɗin nan cikin hadisi ya faru ne a yaƙin Hunainu. Shi kuma yaƙin Hunainu an yi shi shekara ta 6 bayan hijira. Badar an yi shi shekara ta 2 bayan hijira. Uhud aka yi shi shekara ta 3 bayan hijira. Ahzabu aka yi ta 5 bayan hijira. Fatuhu Makka aka yi ta ita ma 5 bayan hijira. Dan watanni ne tsakaninsu. Hunainu sai aka yi ta 6 bayan hijira. Wani kaulin suka ce har da Khaibar. Khaibar ma 6 bayan hijira aka yi ta. Haka a shekara wani lokaci annabi yakan yi yaƙi sau 2 a wannan lokaci, ya danganta da irin yadda makiya suka faɗo masa sai ya ɗau mataki. To da haka yake ba da labari ya ce mun fita tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zuwa yaƙin Hunain. Shi asalin kalmar Hunain ɗin sunan mutum ne. A Larabci sunan mutum ne. Kun san da yawa daga cikin yaƙuƙukan annabi sunayen yaƙin ko sunan mutum ne ko sunan waje. Kaga Badar sunan mutum ne, rijiya ce a wajen, shi mutumin shine mai rijiyar. Asalin sunan wajen Bi'iru Badar, rijiyar Badar, shi mai sai da ruwa ne, yana da rijiyarsa. To da tafiya ta tafiya kawai sai a koma cewa Badar Badar, kamar ƙofar ɗan agundi. Wani zai ce maka na tafi ɗan agundi, yana nufin me? Ƙofar ɗan agundi, dan ya taƙaice maka magana. To asali Bi'iru Badar ne, rijiyar Badar. To kawai Laraba sai suka koma cewa Badar Badar kawai. To a wajen rijiyar aka yi yaƙin, shine shi kansa yaƙin aka kira shi da sunan mutumin. Kamar Uhudu, Uhudu sunan dutse ne, a gefen dutsen aka yi yaƙin, sai aka kira yaƙin da sunan wajen. To haka Hunainu ma, an gane ko? Yace wa nahnu hudatha'u ahadin bi kufr, lokacin ba mu daɗe da musulunta ba, ba mu daɗe da baro kafirci ba. Lafazin hudatha jam'i ne na hadith, hadith baƙo, muna baƙi baƙin rabuwa da kafirci, mun shigo musulunci kenan ba mu daɗe ba. To kaga duk mutumin da bai daɗe da musulunta ba sai ka tattali imaninsa. Wani abin in za ka yi sai ka yi masa bayani, domin sai ya ɗauka san makal irin na wanda ake yi a jiya ne, ma'ana a can ma. An gane ko? To da haka shi Abu Waqidil Laisi ya ce ba mu daɗe da musulunta ba, muka rako annabi yaƙin Hunainu. Dan haka duk abin da annabi zai yi ko ya ga ana yi sai ya karantar da mu, ya wayan mana da kai dan mu sani, dan ya san ba mu sani ba. Yace walil mushrikina sidratun, a lokacin kafirai suna da wata bishiyar magarya, ya akufuna indaha, da suke nace mata, suna mata dawafi, suna mata itikafi. Domin kalmar akafa bi ma'ana lazima, wa hum ya'kufuna ala asnamin lahum ay yulazimunahum. Shi yasa mai itikafi aka kira shi da mai itikafi saboda yana nacewa masallaci. Kalmar itikafa din shine ya nace wa masallaci. Wa antum aakifuna fil masajid ay mulazimuna fil masajid, kuna masu nacewa cikin masallaci da niyyar ibada. To da haka waɗannan kafiran, Abu Waqid ya ce suna da wata bishiyar magarya da suke nace mata, suna neman albarkarta, suna camfi da ita, suna riya cewa tana amfanarwa ko tana kare cuta. Waya nutuna biha aslihatahum, har suna rataye takubbansu a jikinta. Duk mutumin da zai je yaƙi sai je ya rataye takobinsa ya kwana a jikin bishiyar magaryar. Wai suna jin in dai ka rataye takobinka a jikin bishiyar magaryar ya kwana, to in ka fita yaƙi za ka kashe da yawa. To yanzu dan Allah wannan abin da waɗannan kafiran suke yi bai yi kama da wasu abubuwa da muke yi yanzu ba? Bari in gwada, bari in ba ku misalin su.
Yanzu iyayenmu Fulani in za su yi shaɗi, in sai shaɗi wasan nan na gargajiya, yana daga cikin abin da suke bulalar sai a je a sa ta ina? Kabari. A sa ta a kabari ta kwana. To in aka fito da ita aka yi duka da ita, wai sai an mutu. Yayi kama da wannan. ‘Yan dambe masu damben gargajiya suna zuwa su yi wani tsafi su sa hannunsu a ina? Su ma a kabari. Su ma in an sun yi duka da wannan hannun sai an mutu. Duk irin wannan ne. An fahimta? To haka nan mu dawo ‘yan ɗalibai ‘yan boko, sai mutum ya ƙi karatu, sai ya je wani malami ya masa wani surkulle wai a jikin biro, wai zaka ci jaraba. Kai ma ka san ƙarya kake wallahi. Kura tana maganin zawa ta kanta mana. Shi ko nursery bai ba, amma shi zai baka sa'ar kai final exam ta jami'a. A dan Allah ina hankali yake? To daman shi tsiyar shirka da tsiyar camfi asali kan ka yi su sai ka wawantar da kanka da kanka. Kwata-kwata sai ka zama wawa, ba za ka yi amfani da common sense ɗinka ba. Domin in mutum zai amfani da common sense ɗinsa, bai ma kamata ya yi me ya yi abin ba kwata-kwata. Yanzu da kace in an sa bulala a kabari aka yi duka za ta mutu, ma'ana kana nufin na kabarin shi yake kashewa? In yana kashewa shi ba zai taho ba, sai dai ya turo wasu, amma shi ba zai taho ba. Kuma kana jin cewa in ka sa hannunka wai a kabari za ka zo ka daki wani ya mutu. To da kai daki wani ya mutu da ka sa hannunka a kabari, kawai kai ka hana kanka mutuwa man ka huta. Kuma nawa ne ya sa hannun a kabari ya fito shi aka make shi, shi ya tafi? Kaga wannan ya nuna maka hankali ma ka saba masa, ballanta na shari'a. Haka nan ka samu wani jahilin boka, ko sunansa bai iya rubuta ba, wai ya ce ka kawo biro da bulu da ja, wai ya maka tofi. A inda gaske ne ya zama BC man, ayin BC ne shi, ko ba haka ba? Yanzu dan Allah idan mutum BC ne na jami'a sai ya ce zai baka lakanin cin jarabawa, ai wannan ya dace da hankali. Idan mutum Dangote ne ko BUA ya ce zai baka maganin kasuwa, ya dace da hankali. Ai Bahaushe ce wanda zai baka riga. Amma ka samu mutum typical ba ƙauye wai zai baka maganin cin jarabawa. Mutum bai da jari, ko tebur bai da shi a kasuwa, amma zai baka maganin kasuwa, kuma kuɗinka zai karɓa. Dan Allah ina hankali? Akwai maganin kasuwar da ya kai kuɗi? Ya ƙwace ma kuɗi kawai ya ta sake ka kasuwa kai gararan ba. Ai babban maganin kasuwa jari ne. Ko mutum matarsa tun tala don noma ƙwaya ɗaya kuma ya ce wai zai baka maganin farin jini. Ai ya kamata a ce duk matan Kano shi suke so, shine alama yana da farin jini, sai ya ba wani. Allah ya sa mu dace. To da haka kafirai suna da wata bishiya da suka yadda da ita, suka canfa ta, har suna rataye makamansu a jiki in za a je yaki. Yuqalu laha, ana ce da ita zatu anwat, ma'abociyar rataya, ma'ana wacce ake rarratayawa makami ko dukkan wani abu da ake so a samu albarka ko nasara a cikinsa, sai a je a rataya shi a jikinta. Abu Waqid yake cewa famararna bi sidra, sai muka zo wucewa ta inda wannan bishiyar take. To kaga akwai darasi, domin annabi ya san waɗannan baƙin musulunta ne, za su ga wasu suna bautar bishiya, za su ɗauka abin mai kyau ne. To kaga dole a tsayar a yi mai a yi bayani. Wannan ka'ida ce ta koyarwa. Baka cewa ɗalibinka bari a tsallake shafi, wannan karatun bai shafe shi ba kawai. A'a, shi a ka'idar ɗalibi in kuka taho daga karatu shafi ɗaya, shafi na biyu, ya ga ka tsallake na uku ka tafi na huɗu, to abin da zuciyarsa za ta ce masa, na hudun na ukun nan da ka tsallake wani abu ka ɓoye masa. To dole sai ya dawo ya bibiya. To in ya dawo bibiya baka nan, sai ya faɗa ramin da baka so. Kamar iyaye ne, akwai iyayen da zaka ga sai su ce su kwata-kwata gidajensu ba za a yi kallo ba, su babu satellite a gidansu, su babu talabijin ma a gidansu. To illar wannan shine yaronka idan ya san gidan makota akwai talabijin, to zai daina zaman gida, zai koma gidan makota ne kallo. To tsiyar kuma idan ya je gidan makota kallo, garin kallon zai ɗauko wani abin da baka so. Amma dabarar da ake shine saman masa da talabijin a gidansa, amma kar ka mai da gidanka sinima a ce kallo 24 hours ba kakkauta. A'a, tun da yara suka zo zamanin talabijin, to dole ne a koyar da su yadda za su amfana da talabijin. Ita talabijin a karan kanta ai ba ta da aibi. Me aibin? Abin da aka sa mata ne. Ya kamata iyaye waɗanda suke da talabijin a gida ba ƙyale yara za a rinka yi suna ɗaukar remote suna juya channel ɗin da suka ga dama ba. A'a, ƙa'ida ake sawa daga ƙarfe kaza zuwa ƙarfe kaza wanda ya dace da kai shine lokacin kallo a gidan.
To idan an zo ana kallon, sai ku zauna tare. Kuma ba ana cikin kallon in za a sa, in an zo an kawo wani abu mara kyau, sai ka ce ai sauri a canja tasha. Wannan ma ba mafita ba ce. Shi yaro sai ya binciko me yasa ka canja masa tasha. Saboda haka ɗabi'a ɗan adam take, ba sai yaro ba. Yanzu da za a kawo kwano 100 masallacin nan a rufe mana shi, sai ai ta buɗewa, wannan magafin kasa, wancan sinasir, wancan nakiya, wancan alkubus, wancan kaza. A buɗe mana kwano 99, saura ɗaya ba a buɗe ba, sai a bar shi. Duk zuciyarmu ba wanda za ta so ta gani sai wancan ɗayan. Ko an ce maka wannan fa kashi ne a ciki, za ka ce eh, ni dai in gani. Wannan ɗabi'ar ɗan adam ce. To in kai kana da wannan, ina ga yaro? Daka in ana so a zauna lafiya, wannan ɗayan ko ba komai sai an buɗe maka ka gani ba komai, to sai zuciyarka ta kwanta, sai ka haƙura. To haka ake tarbiyyar zuciya, ko ta babba ko ta yaro. Amma ka ce ba za ka yi kallo a gidanka ba, ba solution ba ne. Sannan ka sakar wa yara kuma su rinka kallo lokacin da suka ga dama, da mata su kalli tashar da suka ga dama, ba solution ba ne. Solution shine a tsara rayuwar. Kaza lokacin kallo ne, kaza lokacin karatu ne, kaza lokacin sallah ne, kaza lokacin kaza. Nana Aisha ta ce in kuka ga annabi a gidansa yana raha da matansa, ba za ku ce shine annabi a waje ba. Amma da zarar lokacin sallah yayi, sai ya haɗa giran sama da ƙasa, sai kowa ya tashi ya sallah a gida, sai mu daina ganin fara'arsa. Wannan shine rayuwa kuma shine tarbiyyar iyali. Dan adam ba mala'ika ba ne ba. To da haka dai waɗannan sahabbai, inda annabi ya ga dama sai ya bi ta wata hanyar ba wannan ba da su, ko ba ma sai sun gani ba, amma sai ya biyo da su ta hanyar dan ya daɗa dasa musu aƙida kuma ya koyar da su wani darasi. Yanzu duk inda suka je suka ga irin wannan, ba su da matsala, saboda an riga an koyar da su. Da haka Abu Waqid ya ce fa qulna ya Rasulullah, sai muka ce ya ma'aikin Allah, ij'al lana zata anwatin kama lahum zatu anwat. Mu ma sa mana wata bishiyar magaryar da za mu rinka rataye takubban mu a jiki don neman albarka, irin yadda wa'yancan arnan suke da shi. To a nan ku gane, wani ideology ne na gama garin musulmi. Gama garin musulmi, ordinary musulmi, yana ɗaukar duk abin da kiristoci suke yi shi ma sai me? Sai ya yi. Daga nan ne aka samo maulidi, daga nan ne aka samo birthday. Asalin maulidi kiristoci ne suke wa Annabi Isa Christmas. Kuma ko a kiristancin, 'yan asalin kiristanci, malaman kiristancin gaske suna faɗar wannan babu shi a asalin addinin Yesu Kiristi, babu shi. Wato kiristoci 'yan bid'a su suke yi wa Yesu ko Annabi Isa Christmas. Da haka sai aka samu kuma musulmi 'yan bid'a suka kwaikwayo su. Ha ba ci bayan ayyayawa. Ina ma a ce ko a cikin kiristocin ka kwaikwayi na garin, amma sai gwalagwajin. Wannan aƙidar irin ta ce waɗannan sahabbai suke da ita a farko. Bari ku ga yadda annabi zai goge musu ita. Jin cewa tun da kiristoci suna kaza, kai ma ka yi kaza. Da wannan muke faɗa muke nanata, an za mu gaya wa kanmu gaskiya, hatta hutun farkon shekarar musulunci kuskure ne, babu shi, babu shi. Ai asali shi ma kwaikwaye kiristoci aka yi, saboda suna da hutun farkon shekara, 1st January, New Year, shine mu ma aka. Wannan ba burgewa ba ce a mahanga ta addini, babu burgewa. Abin da za ku ga da yawan musulmin Yarbawa 'yan Nasfat suke yi, Nasfat, za ku rinka ganin wasu masallatai na Yarbawa ana rubuta Nasfat. To su saboda 'yan uwanmu Yarbawa, su za ka samu musulmi ya auri Kirista, Kirista ta auri musulmi. To inda suke samun matsala shine idan ranar Lahadi da Asabar ta yi, in matar ita ce Kirista, sai ta kwashe 'ya'yanta tafi da su coci, shi mijin sai ta bar shi a gida. Wannan yake sa da yawansu sai kaga uba musulmi amma 'ya'yansa duk sun zama Kirista, saboda shi yaro yana son wasa tun yana yaro, kuma kiristanci mafi yawancinsa wasa ne. 75 na addinin kiristanci wasa ne, kiɗa ne da rawa. To sai suke kwashe yaran suke zuwa. To sai tunani ya zo wa musulmin Yarbawa, suka ce to a madadin haka su ma su ƙirƙiri wata ƙungiya sunanta Nasfat. Su ma masallaci ne, amma duk ranar Asabar da Lahadi ana program. A madadin su bar wa kiristocinsu su rinka tafi musu da 'ya'yansu coci, sai su rinka kawo su masallaci. To inda matsalar take a addini, shi addinin musulunci ba a ƙara shi, ba a ƙara shi, yadda yake haka yake. Abinda kawai ya kama ka shine ka tsaya tsayin daka ka hana aje da 'ya'yanka coci. In ya so a rana akwai makarantu na tahfiz kila na weekend ka kai su, amma ka ƙirƙiri wata ibada A masallaci ka ce ita sai ranar Asabar da Lahadi za a rinka idan a kishiyanci Kiristanci, babu wannan a cikin addinin Allah. Irin wannan abin ku lura da kyau, shi sahabban nan suka ce annabi ya musu. Arna suna da bishiyar magarya da ake rataye takubba don neman sa'a a jikinta, mu ma sa mana irin tamu. Ij'al lana zata anwatin kama lahum zatu anwat, sanya mana ma'abociyar rataya irin yadda suke da ita. An gane ko? Faqala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kada baki ya ce Allahu akbar. Mamaki ya kama shi, saboda irin wannan abin ya taɓa faruwa a zamanin Annabi Musa. Tarihi ne zai maimaita kansa. Annabi Isa ya taɓa wucewa da Banu Isra'ilawa ta wani ƙauye, sai ya tadda mutanen garin suna bautar gunki. Take Banu Isra'ilawa suka ce mu ma sa mana, ij'al lana ilahan kama lahum aliha. Shine Allah ya ce wajawazna bi bani Isra'ila al-bahra fa atau ala qaumin ya'kufuna ala asnamin lahum qalu ya Musa ja'al lana ilahan kama lahum aliha. Annabi Musa bayan Allah ya tseratar da shi daga Fir'auna, ya taho da shi da ragowar almajiransa, baƙin musulunta su ma ba su daɗe da musulunta ba, ba su daɗe da fitowa daga hannun Fir'auna ba, sai suka zo wucewa ta wani ƙauye, sai suka ga mutanen ƙauyen suna bautar wani gunki. Sai suka ce ya Musa ij'al lana ilahan, Musa mu ma sa mana wani Allah, wani gunki, kama lahum aliha, kamar yadda wannan suke da nasu. Sai Annabi Musa su ma ya musu tsawa. An gane ko? Qala a ghayra Allahi abghikum ilahan wa huwa faddalakum ala alalamin. Yanzu ku banda wautar ku Allah kuke so in sanya wa kishiya bayan shi ya muku duk baiwar da ya muku har tseratar da ku da Fir'auna da yayi. Inna haula'i mutabbarun ma hum fihi wa batilun ma kanu ya'malun. Wannan abin da kuka ga waɗannan suna yi halaka ce, barna ce, kuma halakar za ta cin musu ko ba daɗe ko ba jima. Da haka wannan shi yasa annabi ya tuna sai ya kabbara ya ce Allahu akbar. Abinda wannan yake nunawa yana daga cikin sunna in abin mamaki ya zo a yi mai kabbara. Wani lokaci annabi ya ce subhanallah. An gane ko? Da haka annabi in abu ya bashi mamaki ko ya tasbihi ko ya takbiri. Ya ce innaha sunanu, lallai tarihi ya maimaita kansa. Lallai tarihi ya maimaita kansa. Wannan ita ce fassara mai yanci akan kalmar sunan. Wannan tafarki ne na batattu, domin kalmar sunan jam'i ne na sunna. Sunna da ma'ana lugawi at-tariqa. To ba yadda zaka fassara da yanci mutum ya fahimta innaha sunan, lallai tarihi ya maimaita kansa. Manzo Allah ya ce qultum wallazi nafsi biyadihi, na rantse kun faɗa, na rantse da wanda raina ke hannunsa kun faɗa, kama qalat banu Isra'ila li Musa, irin yadda banu Isra'ila suka taɓa gaya wa Annabi Musa da suka ce ij'al lana ilahan kama lahum aliha qala innakum qaumun tajhalun. Suka ce ya Musa ka sanya mana abun bauta kamar yadda waɗannan suke da ababen bauta. Sai Annabi Musa ya kalli mutanen sa ya ce ku akwai wawaye. Cewa ku akwai wawaye ya nuna maka ba a tsawatar wa mutane akan shirka da rarrashi. Sunna ce ta annabawa. Duk inda annabawa suka ga ana shirka ba lallaba mutane suke ba, me suke musu? Fada, tsawa ake musu. Haka sunna take. In ba haka ba Annabi Musa ya kalli almajiransa ya ce ku wawaye ne. Kalmar tajhaluna jahilai. To da ka ce da mutum wawa da ka ce da shi jahili fa wanne fi? Ai gwanda ma ka ce jahili, a ka ce wawa kai, gwanda wawa, domin sifar jahilci ta fi aibi sama da sifar me? Wawa. To amma dai jahilci iri biyu ne. Akwai jahilci da ma'anar wauta, ba wai rashin sani ba. Akwai jahilci da ma'anar rashin sani. To da haka suna su a nan ba na rashin sani ba ne, suna wauta ne. Lalle ku wawaye ne. To da haka Annabi Musa ya tsawatar musu. Manzo Allah ya tuna wa sahabbansa irin wannan abin da ya taɓa faruwa a baya, ce to irinsa kuka yi. Sai annabi ya ce latarkabunna sunana man kana qablakum, wallahi sai kun bi tafarkin wanda suka gabace ku. Yana nufin Yahudu da Nasara. Cikin al'ummarsa duk abin da Yahudu da Nasara suka yi a cikin mu sai an samu wanda za su yi sumaninka. Annabi ba yana faɗar haka ba ne dan ya ba da garantin aje a yi, yana ba mu labari ne na irin rikita rikitar da za mu shiga. Duk yadda ka so, duk yadda za ka yi wa'azi, duk yadda za ka rarrashi mutane, wasu sai sun fanɗare. Kuma inda za ka rinka gwadawa ta hanyar tarihi, za ka ga fanɗarar wasu a cikinmu daidai take da fanɗarar Yahudawa, fanɗarar wasu a cikinmu daidai take da fanɗarar Nasara. Wannan alkawarin Allah ne, kuma manzo Allah ya faɗa, lallai sai kun bi tafarkin waɗanda suka gabace ku.
Yana nufin Yahudu da Nasara. Rawahu Tirmizi, Imamu Abu Isa Tirmizi ya rawaito wannan hadisi, wa sahahahu, kuma ya ce hadisi ne ingantacce. Hadisin yana cikin Sunan Tirmizi a cikin Kitabul Fitan, hadisi mai lamba ta 2180. Kuma Tirmizi ya ce hadisun hasanun sahihun. Ahmad ya fitar da hadisin a cikin Musnad, juz'i na 5, shafi 218. Malai ce fihi masail, wannan babi a ƙarƙashin sa akwai mas'aloli. Al'ula, mas'ala ta farko, tafsiru ayatin najmi, fassara ayatun najm, ita ce afara'aytumul lata wal Uzza wa manata thalithata al ukhra, har zuwa ƙarshe, aya ta 19 cikin suratul najm. الثانية, مسألة تبيو, معرفة سورة الأمر الذي طلبوا, sanin irin abin da sahabbai suka nema yayi kama da irin abin da Yahudawa suka nema. Sai dai su waɗannan sun nema a wajen Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wayancan kuma sun nema a wajen Annabi Musa. Bambancin zamani, bambancin yare, bambancin kabila bai hana aikin ya zama iri ɗaya ba. Dan yanzu wani zai kasance Bahaushe ne tantagarya, kila a tsakiyar garin Kano ko a tsakiyar garin Sokoto ko Bauchi ko makamancin haka. In an faɗi labarin Yahuda ya ce to ai mu daban su daban, yaran su daban yaran mu daban, zamanin su daban zamanin mu daban. Bambancin zamani da bambancin yare baya hana aiki ya zama iri ɗaya. Sau da dama wani kafirin shekararsa dubu kaza da wucewa baka sani ba, amma yau sai ka zo ka maimaita aikinsa. Sai an maka bincike an kawo ma abin, sai ka ga abin da ya shi kai. To haka nan sau da dama wani mutumin kirkin shekara dubu kaza da wucewarsa, yau sai ka zo ka yi aiki irin nasa. In za a gaya maka a tarihi sai ka ji irin abin da aka yi shi kai. Abin da wannan yake nuna mana, duniya ba ta zuwa da sabon abu, maimai take yi. An gama komai a duniya. Ba wani abu da zaka zo yau da shi sabo a duniya ka burge duniya. In iskanci ne an gama, an riga ka, sai dai kai kwaikwayo. In nagarta ce sai dai kai kwaikwayo. Da haka ka zama mai kwaikwayon kirki, kar ka zama mai kwaikwayon ayyukan banza. Sau da dama ina buga misali a irin wannan munasaba, hatta shigar 'yan mata da samari a yau, idan aka nuna maka hoton tsofaffin shekara 50 60 baya, za ga duk iri ɗaya ne. Wani bujan wando pantalo an yi zamaninsa an wuce, wani kwamiman takalmi an yi zamaninsa an wuce, duk yanzu maimaita ake. Ɗinki fitar da za ga sama 'yan matan da suna yi a hau babur Suzuki da saurayi a hoto ya tara su ma him, duk an yi, maimai kake yi. Ba wani sabon abu da za ka zo wa duniya da shi. Wannan ta fuskar lalacewa kenan. Hatta motoci zaka ga kawai kwaskwarima ake musu ana dawo da su, kwaskwarima ake ana dawo da su. Ita ce dai Volkswagen a can, yanzu kuma aka canja mata ɗan kala, aka canja mata suna, amma dai ita ce dai, ita ce dai kaza, ita ce dai, ita ce dai, ita ce dai. Da haka duniya maimai take yi. الثالثة, mas'ala ta uku, kaunuhum lam yaf'alu, kasantuwar sahabbai ba su yi hakan ba, domin annabi ya hana su. Da ya ku halatta musu ko ya bar su to da sun yi. Arrabi'a, mas'ala ta huɗu, kaunuhum qasadu at-taqarruba ila Allah. Kuma ka lura da kyau, da suka ce annabi yayi musu wannan, ya sa musu wata bishiya da za su rinka neman albarkarta, wai meye manufarsu? Kyakkyawan manufa ce, su suna ganin kamar hakan daidai ne. To abinda wannan yake nuna maka, kyakkyawan manufa ba ta mai da mummunan aiki ya zama mai kyau. Ina fatan gane, kyakkyawan manufa ba ta mai da mummunan aiki ya zama mai kyau. Anniyatul hasana la tubarrirul munkar, ka'ida ce. Kyakkyawan niyya ba ta mai da aiki mara kyau ya zama mai kyau. Yanzu da yawa waɗanda suke yin abubuwa na bidiyoyi zaka ce maka san annabi ne. To san annabi ya halatta maka kai wannan? Ba zai zama hujja ba. San annabi ya sa ka zo kana kiɗa dan ka yabe shi, shi kuma manzo Allah ya ce kiɗa haramun ne. Ba za ka je lahira ka ce to ai Allah na san annabi ne. Kamar yadda za ka ga yanzu abubuwa da yawa mutane suna yi, har suna ɗauka in dai suka jingina ko meye ga annabi ya halatta, ba laifi in an yi. Har sunaye na ƙazanta wanda ba za ka jingina mai mutunci ba sai su jingina annabi. Wal iyazu billah, a ce ga ɗan sholishan, wal iyazu billah, wai annabi. Za a yi ƙwallo ta annabi. Kalmomi na rashin kirki bai kamata ba. So wannan duk da niyyarsu su suna ganin ƙaunar annabi ce, amma ba za ta sa su yi escape a gaban Allah ba. Domin shi san annabi ba hujja ba ne na ka saba wa Allah. San annabi ba hujja ba ne na kai abin da kaga dama.
Shi san annabi abin da yake karantarwa, zo ka bi annabin, domin a cikin biyayya soyayya take bayyana, amma ba a cikin yin gaban kai ba. An gane ko? To wannan shine abin da malai yake so ya nuna mana a nan. Kasantuwar sahabbai sun yi niyyar su kusanci Allah da wannan aiki bai sa kuma an ce to ku je ku yi ba, ba laifi tunda niyyar ku mai kyau ce. A'a, an gane ko? Li dhannihim annahu yuhibbuhu, domin su azatan su in an yi haka ba laifi, Allah yana so. Al-khamisa, mas'ala ta biyar, annahum idza jahilu hadha, sahabbai duk da kasantuwarsu almajiran annabi, amma da farko ba su san wannan illar ba, sun jahilci wannan aikin. To idan kwa sahabbai duk da zamaninsu da annabi da kasantuwarsu da annabi suka jahilci yin haka sai da aka ganar da su, fa ghairuhum aula bil jahli, wani wanda ba su ba ya fi cancanta ya jahilci abin. Yanzu da yawan mutanenmu da suke zuwa kaburbura suna roƙon shehunnai, ko suna zuwa kaburbura suna ta karatun alƙur'ani, ko a je a shuka wata bishiya a gindin kabari don ta yi ‘ya'ya a ciro a samu wai albarka. Duk irin fa wannan abin ne. Kuma za ka sha mamaki cikin masu yin wannan ɗin ko halatta yin wannan ɗin akwai manyan shehunnai. Wani shi abin da zai ruɗe shi, to ai Shehu wane ne, ai yana da ilimi. Iliminsa ya kai sahabban da suka zauna da annabi? To in sahabbai sun zauna da annabi ba su gane wannan ba sai da ya ganar da su, Shehu wane yau sahabbai ya fi? Haka ba hujja bace dan malami yayi ba daidai ba kai ka fake da cewa to ai malam ne. A'a, duk malintakar malami ba ma'asumi ba ne. Duk kololuwar malintakar malami ta tike a sahabbai. In dai sahabi zai yi kuskure sai annabi ya gyara masa, to wani malami ne in yi kuskure zai yi kuskure kuma ka ce yayi daidai? Wani malami zaka bawa lasin da garantin cewa duk abin da ya daidai ne? Babu shi, babu shi. Da yawa daga cikin mabiya shehunnai, hujjar su ta biye wa shehunnan, ko da sun ga abin ba mai kyau ba ne, sai su ce ai Shehu ne ya ce. Suna ganin shi Shehu ba zai yiwu ya kuskure ba. To kuskuren farko ma da kai din ba shi rigar isma, jin cewa shi ba zai yi kuskure ba. Ai Allah bai ba wani dan adam wannan rigar ba, annaba kadai Allah ya sa wannan rigar, su ne ma'asumai ba sa kuskure. Amma duk wani wanda ba annabi ba, kowa zai iya kuskure. Inda akwai wani mai darajar da ba zai yi kuskure ba, to sahabbai ne, dan sun ɗari kowa daraja in ka cire annabi. Amma ko su sukan yi kuskure a babin aƙida kuma annabi ya gyara musu. Kuma wata hikima ta Allah, ba dan sun yi irin wannan kuskuren ba an musu gyaran, da mu yau ba mu san yadda abin yake ba. Da haka Allah ya yi sample ne da su, suka yi kuskure annabi ya gyara musu dan ƴan baya su gani. Ina fata an gane. As-sadisa, mas'ala ta shida, anna lahum min al-hasanati wal wa'd bil maghfira ma laysa li ghairihim. Ka sani duk da wannan abu da sahabbai suka yi, annabi ya gyara musu, amma faladansu da martabarsu da matsayinsu a wajen Allah yana nan bai ragu da komai ba. Domin babban mutum ko babban malami ko wani mai daraja ya kuskure ba shi yake nuna cewa yanzu kuma ka ci mutuncinsa ka wulaƙanta shi ba. A'a, sahabbai suna kuskure, cewa suna kuskure ba shi yake ba da lamunin ka zage su ba. A'a, duk da haka kuma Allah ya ce ya yadda da su, sun yadda da shi, kuma ‘yan aljanna ne. Amma haka bai hana a waje kaza sun yi kuskure an gyara musu ba, a waje kaza ma sun yi kuskure an gyara musu ba. Wannan shine ɗan adam, ka tsayar da shi a matsayin da Allah ya ajiye shi. Kuskurensa baya baka lasisin ka ci mutuncinsa, ka wulaƙanta shi, ka tozarta shi. A'a, musamman inda ya fi in ɗan adam ya kasance alherinsa ya fi kuskurensa yawa, to ba a gwadawa. Daman Allah bai ce muminai za su shiga aljanna dan ba sa laifi ba, ba inda Allah ya faɗi haka. Ca yayi gwadawa za a yi, wanda alherinsa ya fi sharrinsa yawa shine ɗan aljanna. Ko ɗan aljanna ba ci aka bai da sharri ba. Shi yasa a wajen duk mai hankali da mai ilimi, in aka ce wani mutumin kirki ne, ba ana nufin baya laifi ba, amma ana nufin daidansa ya fi me kuskurensa yawa. Shi a ka'idar Allah, in ka je lahira da maki 51 na alheri, ka je da sharri 49, ba da ɗaya ka ɗara ba, aljanna zai saka. Kai in ka je da 50-50 ma ɗan aljanna ne kai, 50-50 ma. To amma wani abin da yake ɗauka, in aka ce wani mutumin kirki ne, ai ba zai kuskure ba, ai baya laifi, ai na ka gaya ma? Ba inda Allah ya faɗi haka. Wal waznu yawma idhin al haqq, faman thaqulat mawazinuhu fa ulaika humul muflihun, wa man khaffat mawazinuhu fa ulaika alladhina khasiru anfusahum bima kanu bi ayatina yuzlimun. Fa amma man thaqulat mawazinuhu fa huwa fi ishatin radiya, wa amma man khaffat mawazinuhu fa ummuhu hawiya.
Wa nada'u al-mawazin al-qist li yawm al-qiyamati fala tuzlamu nafsun shay'a wa in kana mithqala habatin min khardalin ataina biha wa kafa bina hasibin. Daka Allah awo zai in 51 ne ladanka, 49 zunubin ka, dan aljanna ne kai. Inda ake cewa kai mutumin banza ne ko zaka shiga wuta shine ka zo da zunubi 55, lada 45, zunubin ka ya rinjaye alherin ka. To anan ne in ba ai wasa ba sai ka dan shashamari da ɗan duka da ɗan kullu sannan ka wuce, in dai ba da shirka ka je ba. Amma da shirka ka je, wal iyazu billah, ba magana, Allah ya kiyaye. To da ka dai cewa sahabbai sun yi kuskure an musu gyara baya rage darajar su, yana tsayar da su ne a matsayin da Allah ya tsayar da su na mutane. Shi daman mutum kuma haka yake. Ko Bahaushe a karin maganar sa ya gaskiya ya ce mutum tara yake bai cika goma ba. To da zaka aje dan adam a wannan matsayin sai ku zauna lafiya. Duk wanda zaka yi mu'amala da shi, kalli alherinsa ya fi sharrinsa, to mutumin kirki ne. Sharrinsa ya fi alherinsa, to shine mutumin banza. 50-50, to sai an dage a yi ƙoƙari a ɗara ko da da rabin maki ne. Domin ashabul a'rafi wanda Allah zai ɗora su a wata katanga tsakanin wuta da aljanna su ne wanda suka je da 50-50, zunubi 50 lada 50, ba wanda ya rinjaye kowa. To shine Allah ba zai sa su a aljanna ta farar ɗaya ba, kuma ba zai sa su a wuta ba. Sai ce to a tsayar da su a katanga tsakanin wuta da aljanna. Kawai abin da za a rinka yi musu in aljanna suna holewa da sharholiya, sai a ce to ku kalla, su kalla, su kalla, ana cin nama a aljanna, ana shan giya aljanna, yawunsu ya tsinke. Sai Allah ya ce to amma ba za ku shiga ba, ai tukuna ba ku yi aiki ba. Sai ana casa yan wuta suna ihu, sai a ce to nan ku juyo da sunan masu kalla. Da sun gani hankalinsu ya tashi, sai su koma roƙon Allah, rabbana la taj'alna ma'al qaumi zalimin, Allah kar ka samu tare da wa'ancan. To wannan tsoron kawai da suka yi shi zai sa a ƙara musu maki, sai a ce to ku tafi can. Wa alal a'rafi rijalun ya'rifuna kullam bisimahum. Wannan sune yan tozalla arafi. Da haka dai wannan shine dan adam. Asabi'a, mas'ala ta bakwai, annan nabiyya sallallahu alaihi wasallam, hakika manzon Allah sallallahu alaihi wasallam lam ya'dhurhum, bai wa sahabbai uzuri ba da yaga sun yi wannan abun, tsawaye musu, faɗaye musu, bai musu uzuri ba. Bal radda alaihim bi qawlihi, raddi ya musu da faɗin sa, Allahu akbar, innaha sunan. Allah mai girma, tarihi ya maimaita kansa, la tattabi'unna sunana man kana qablakum, lalle sai kun bi tafarkin wanda suka gabace ku. Mana a wasu abubuwa da yawa sai kun yi koyi da Yahudawa, sai ku yi taka tsantsan. Duk abin da za ka yi ka tabbatar ba koyi ne da addinin Kiristanci ko Yahudanci ba. Wannan shine tsantsan musulunci, domin shi musulunci an gina shi ne akan sabawa Yahudanci da sabawa Nasaranci. Ko a kamannin fuska da za mu yi aski, annabi ya ce kar ku bar gemu kawai ku cire gashin baki duka, kuma kar ku cire gemu ku bar gashin baki duka. Domin Yahudawa su suke cire gashin baki duka sai su bar gemu kawai, Nasara kuma su cire gemu duka sai su bar gashin baki kawai. Ku gemu ku bashi, gashin baki ku datse. Shi yasa wani ya zo gaban Imam Malik ya yi aski, ya tanɗe gashin bakinsa taɗai taɗai da reza da aska. Imam Malik ya ce ku zane shi, saboda ya saba annabi. Manzala ce awful liha wa qassu sharib khalaful yahuda wan nasara. Sallah da takalmi, manzo Allah ya ce sallu fi ni'alikum khalaful yahuda fa innahum la yusalluna fi ni'alihim. In kuka samu dama ku yi sallah da takalman ku, Yahuda an ce su yi suka ki. Sahur din azumi, manzo Allah ya ce ku rinka sahur, Yahudawa ba sa sahur, dore suke yi. Kuma ya ce ku gaggauta shan ruwa, Yahudawa ba sa gaggawa shan ruwa, an ce su yi suka ki. In ka kula da kyau zaka ga addinin musulunci an gina shi ne akan saba musu. Shi yasa Allah ya ce wala takunu minal mushrikin minal ladhina farraqu dinahum wa kanu shi'a kullu hizbin bima ladayhim farihun wala takunu kal ladhina tafarraqu wa ikhtalafu min ba'di ma ja'ahumul bayyinat ulaika lahum adhabun azim. Ana nufin Yahudu da Nasara. To da dai manzo Allah ya ce za ku bi tafarkin su, ku yi taka tsantsan. Fa ghaladha al-amra bi hadha ath-thalatha, fa ghalladha al-amra bi hadhihi ath-thalath. Manzo Allah ya kausasa musu harshe wajen faɗakarwa da waɗannan kalmomi guda uku. Athamina, mas'ala ta takwas, al'amrul kabir, babban al'amari, wa huwa al-maqsudu, shine manufa, shine babban sako da ake so a kai gare shi cikin wannan darasi. Annahu akhbara, manzo Allah ya bada labari, anna dalabahum, abinda suka nema, ka dalabi bani Isra'il, yayi kama da abinda banu Isra'ila suka nema a wajen Annabi Musa, lamma qalu li Musa, lokacin da suka ce da Annabi Musa, ij'al lana ilahan kama lahum aliha, ka sanya mana abun bauta irin yadda su ma suke da abun bauta. Attasi'a, mas'ala ta tara, anna nafiya hadha min ma'ana la ilaha illallah, kore irin waɗannan yana daga cikin cikar ma'anar la ilaha illallah. Ba wani gunki da kake bautawa, Ba wani dutse da kake neman albarkarsa, ba wata bishiya da kake neman za ta amfane ka ba Allah ba, ba wani na kabari da kake zuwa ka roƙe shi dan ya baka amfani ko ya ije maka cuta. Wannan shine cikan la ilaha illallah. Inda kana la ilaha illallah amma kana da wani gunki da kake shafa, ko kana da wata bishiya da kake jin in kai tamfi da ita ko ka je wajenta za ta baka wani amfani ko za ta tsare ka daga cuta, ko akwai wani shehi mai rai ko matacce wanda kake ganin yana iya amfanarwa ko ya kare ka daga cuta, to la ilaha illallah ka ƙarya ce, babu ita kwata kwata, zero ce. Domin la ilaha illallah ta zo ne don ta kori waɗannan abubuwan, ta ɗauke wa kowa wannan tasirin, ta bawa Allah. La ilaha, babu abin bauta, wanda yana daga cikin bauta neman amfani, neman tsari daga cuta, an gane ko, ba da kariya, amfanarwa. Wannan yana daga cikin ma'anar ila, abin bauta. In abin bauta ba zai amfanar ba, ba zai tsare daga cuta ba, bai zama abin bauta ba. Shi yasa Annabi Ibrahim ya ce da babansa: lima ta'budu ma la yasma'u wa la yubsiru wa la yughni anka shay'a, afata'buduna min dunillahi ma la yanfa'ukum wa la yadurrukum, uffil lakum wa lima ta'buduna min dunillah afala taqilun. Daka tsantsar abin bauta sai ya zama zai amfanar kuma zai kare daga cuta. Shi yasa da wannan Allah ya zama shine abin bautar gaske, domin shi kadai ne wanda ya cika wannan sharaɗin, zai amfanar kuma zai kare cuta. Amma duk wani abu da ka sani ba Allah ba, kana jin zai amfanar da kai ko zai kare ka daga cuta, to ka sanya shi kishiya ga Allah, ka sanya shi kishiya da Allah, kuma wannan ya warware la ilaha illallah ka. Domin abin da aka ce ka ɗauke wa kowa ka tabbatarwa da Allah shi kaɗai, to yanzu shi ka koma kana raba wa sauran mutane ko tare da Allah, ko kuma ka ƙwace wa Allah ma baki ɗaya. Mala ya ce ma'a diqqatihi wa khafa'ihi, tare da wannan abu abu ne wanda yake mai zurfi, boyayye, ba kowa zai iya ganewa ba. Ala ulaika, har su sahabbai a karan farko ba su gane ba, sai da annabi ya ganar da su. Al'ashira, mas'ala ta 10, annahu halafa alal futiya, manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama kafin ya ba su fatawa sai da ya rantse, wa huwa la yahlifu illa li maslaha, kuma annabi baya rantsuwa sai in dan zai kawo abu na maslaha. Domin da ya ce la tattabi'unna, lamun ɗin nan lamul qasmi ce, ana kawo ta ne a cikin zance dan ta wakilci wallahi. Asalin zancen wallahi tattabi'unna sunana man kana qablakum. To a madadin wawun harful qasmi da Allah ismul jalala al-muqsamu bihi, sai a cire shi a larabci, sai a kawo lamun. Da haka sai suke ce da ita lamul qasmi, tana wakiltar wallahi ne ko tallahi ko billahi. Da haka kaga kenan a nan annabi yayi rantsuwa kafin ya ba da fatawa, kuma shi baya rantsuwa sai dan ya tabbatar da maslaha. Kuma rantsuwarsa ba tana nuna abin yanzu yana da wani sifa ta musamman bace, a'a, ko ya rantse ko kar ya rantse maganarsa gaskiya ce. To amma sau da dama kakan rantse dan ka nuna muhimmancin abu, ba wai dan ka nuna cewa in baka rantse ba kenan kamar ba gaskiya ba ne, sai ka rantse sannan ya zama gaskiya, ba haka ba ne ba. Alhadiyata ashar, mas'ala ta 11, anna shirka fihi asgaru ma akbaru, shirka babba ce da karama. Li'annahum lam yartaddu bi hadha, domin wannan abin da suka yi nufin yi shirka ce amma karama. To da haka shi yasa annabi bai ce kun yi ridda ba ku maimaita la ilaha illallah. Ita karamar shirka ba ta fitar da mutum daga musulunci, amma dai babban zunubi ce, ta fi shan giya, ta fi sata, ta fi zina. Karamar shirka da kake gani, duk da an ce da ita karama, amma laifinta da bala'inta ya fi duk waɗannan zunuba. To ina kuma ga babbatta? In karamar shirka ta fi kisan kai, in karamar shirka ta fi shan giya, in karamar shirka ta fi zina, ta fi caca, to babbar ita kuma me kake tsammanin girmanta? Shi yasa babbar babu sa'anta a dukkanin zunubai, ta fi kowanne girma. الثالثة عشر، مسألة تقوم شاء قولهم، faɗinsu, wa nahnu hudatha wa hadin bi kufrin, ba mu daɗe da musulunta ba, mu daɗe da barwa kafirci ba. Fihi anna ghayrahum la yajhalu zalika, wannan shaida ce akan cewa daɗaɗɗun sahabbai a cikin musulunci su ba za su yi irin haka ba. Shi yasa zaka ga ba a rawaito Abubakar ko Umar ko Usman ko Ali sun yi wannan ba, saboda su sun riga sun daɗe. Su yanzu kan suna cikin musulunci sama da shekara 10, sun doshi 20, kaga sun wuce wannan karatun. Amma wanda jiya ya musulunta ko gobe ko jibi ko bayi da alaka da ilimi, to shi zaka samu yana irin waɗannan abubuwa. Ko yanzu kaga masu yin irin waɗannan abubuwa a cikin mu, ɗayan biyu ne: ko dai jahilai ne tsantsa, ko da a musuluncin aka haife su amma ba su karanta shi ba kwata-kwata, sunan kawai suka gada a wajen iyayensu, ba su da alaka da musulunci, alaka ta karatu, alaka ce da su ta suna, alaka ce ta na ga ana yi.
Babu mamaki ko shekarar ka miliyan a musulunci, in dai irin wannan alaka ce tsakaninka da addinin, za ka yi ta ɗirkaniya. Shi yasa za ka iya samun mutum shekararsa 60 a musulunci amma bai iya Fatiha ba, saboda kawai musuluncin na gado ne, ba karanta saye ba. Shi kwa daɗewarka a cikin abu, in dai baka koye shi ba, baya sa ka kware. Yanzu za ka samu masinja a jami'a daga cikin jami'o'i, shekararsa 30 yana masinja, shekararsa 30 yana gadi, shekararsa 30 yana wani ayyuka na kaskanci, amma har da haka bai yi digiri ba, saboda ba shi ya kawo shi ba. Shi sana'arsa yake, ba ruwan kowa da kowa, wai mahaukaciya ta yi bakuwa, ba ruwansa da shi, gadinsa ya kai shi. Ana ba da labari wani dogari ne, wani bafade, tsohon bafade ne, an ce ya rasu. Bafadan mai martaba Sarki Ado ne, Allah ya ji kan sarki. Tafsirin da ake a gidan sarki kullum, wani in ya zo shi kullum da an ce an gama tafsiri sai ya rufe Qur'aninsa, baya sa alama. To kullum ya zo sai ya tambayi wannan bafadan, "Baba, a ina aka kwana?" Shi bafadan nan ba ruwansa da tafsiri, shi ba tafsiri yake, shi gadin sarki yake yi. Da aka tafsirin ka kake kawai, shi yana shi shiriri ta ku kuke. Mahaukaci ne ya ga mutane suna ihu ya faɗa rijiya, ya ce, "Ni wanka na nake." Shi bafade sabgarsa yake. Mutumin nan sai ya zo ya damu mutum bafadan nan, "Baba, yau ina ake?" Ran nan dai dattijan nan ya fusata, ya ce, "Kai, warhe." Kalmar warhe wai yana nufin wadha, shi ba ruwansa, kawai a Qur'ani wadha ya sani. Da haka a ina ake ce warhe, a ina? To da haka ya kamata mu gane wannan, daɗewarka a cikin abu, matuƙar ba damuwa kai da shi ba, ba koyarsa kai ba, baya nuna za ka iya shi. Shi yasa kar kai mamaki mutum ya daɗe a musulunci, amma a yau zai zo ya maka wani abin da in a fagen ilimi ne ɗan firamare ba zai yi shi ba, saboda wannan a layin ilimi yake, wannan karatun 'yan firamare tuntuni ya wuce shi. Amma shi ko duk da shekararsa 60 ko 70, ai bai biyo layin ba, da haka bai sani ba. Har yanzu da aji zaka kamo shi ka sa shi a firamaren, zaka sa shi a nazare, zaka sa shi. Ina fata an fahimci wannan. Da haka da Abu Waqid ya ce wa nahnu hudatha, ba mu daɗe ba da shiga, ya nuna in an daɗe kuma ana da alaka da ilimi ba za a yi haka ba. الثالثة عشر، مسألة تقوم شابيو، التكبير عند التعجب، yin kabbara a yayin abun ban mamaki. Kamar yadda muka faɗa, manzo Allah yayi kabbara a yayin ban mamaki, khilafan liman karihahu. Amma duk da haka akwai malaman fiqh da suka ce yin haka makaruhi ne. To wannan babu wani karhanci a ciki, abin da annabi yayi ai sunna ne, ba wani karhanci. La'alla wannan hadisin bai je musu ba ne, ba su san shi ba. Arrabi'ata ashar, mas'ala ta 14, saddu dhara'i, toshe kafar barna. Duk abin da zai kai ga barna, to musulunci yana da wata ka'ida, sai toshe abin, baya buɗe ƙofarsa. In ba ku manta ba, a wajen maganar rubutun sha na faɗi wannan ka'idar. Imamu Malik ya yi amfani da ita wajen hana rubutun sha, ya ce toshe kafar barna, in muka buɗe ƙofar rubutun sha to gaba ba mu san ina za a kai ba. To kuma ga abin da aka kai ɗin a yau. Yanzu an kai ana rubuta Ƙur'ani da jinin haila, ana rubuta Ƙur'ani a wanke a kwata mai gudu mai ɗoyi. In ana so a watsa mutum ko mace a raba ta da mijinta ko wani a kore shi daga waje, to sai a yi rubutu a allon ƙarfe na tsafi. Su masu rubutun sun san me suke rubuta, sai a bayar a je kwatar da take gudu ko ruwa mai gudu, sai a ce a wanke rubutun a wajen. Yadda ruwa ya ɗebi rubutun ya tafi da shi, haka zaka tafi ka bar wajen. Mace in tana so ta mallaki mijinta, sai ta ba da jinin haila, sai a yi masa rubutu. Qur'ani za a rubuta mata, kuma ta zo ta wanke, ta yi masa miya ko ta yi masa zoɓa rodo. In asali ba a buɗe ƙofar rubutun sha ba, ya za a kawo nan? Da an zauna lafiya. Wannan shine abin da malai yake so ya gaya mana a nan. A wannan hadisin akwai abin da yake nuna wannan ka'idar tabbatacciyar ka'ida ce ta toshe kafar barna, maganin kar a yi kar a soma, kamar yadda Bahaushe ya ce. Alkhamisata ashar, mas'ala ta 15, annahyu an tashabbuhi bi ahli jahiliyyati, an hana mu kwaikwayo da maguzawa da Yahudu da Nasara. Saboda ku lura da kyau, duk mutumin da kake kwaikwayo a duniya, ko ka fito ka faɗa ko kar ka faɗa, ya nuna ka yadda ya fi ka. Ko ba haka ba? Duk mutumin da kake kwaikwayo a duniya, ba sai ka zo ka ce na yadda wani masta na ba ne. A'a, aikinka ne ya nuna ka yadda ya fi ka, da haka yanzu kake kwaikwayonsa. Shi yana kallon gabansa, kai kana kallon bayansa. To shi yasa musulunci ya hana mu mu kwaikwayi Yahudu, mu kwaikwayi Nasara, ballantana maguzawa. Saboda da kayi haka ya nuna yanzu ka dawo ƙasa, su ne a sama. Yanzu ka yadda su ne shugabanninka, yanzu ka yadda sun fi ka. To wannan ka'ida a bar a lura da ita ne da kyau. As-sadisata ashar, mas'ala ta 16, Al-ghadabu inda ta'alimi, fusata a wajen koyar da ilimi. Akwai yanayin da malami zai fusata, domin wannan yana daga cikin tsarin koyarwa. Ba kullum ake karantar da mutane da dariya ba, akwai ranar da fusata ake. Manzon Allah ya koyar da haka. In zai yi wani wa'azin ma, fusatarsa sai ta sa idansa yayi ja, jijiyoyin wuyansa sun tashi, jijiyoyin kwiɓin kunnensa duk sai sun fito. Haka sahabbai suka ce in annabi yana wa'azi, musamman huɗubar juma'a, in ka gan shi ba za ka ɗauka shi ba ne, kai ka ɗauka kwamandan yaƙi ne a filin yaƙi. Idan ka ga kwamandan yaƙi a filin daga yana magana da sojoji, ba magana sannu-sannu ake ba, faɗa-faɗa ake yi, da zafi-zafi ake yi. To wa'azi ya gaji haka. Wani lokaci zaka ga ana raha, wani lokaci ai abin dariya, wani lokaci kuma sai an yi jan ido. Shine Alfazazi ya ce fasasa bi zakal khalqalinan wa shiddatan. Da waɗannan system ɗin guda biyu manzo Allah ya jagoranci mutane, na tausasawa da na kausasawa. Wajen kausasawa ya kausasa, wajen tausasawa ya tausasa. Wannan shine shugabanci. Shugabanci baya yiwa da wuta gaba ɗaya, kuma baya yiwa da rarrashi gaba ɗaya. Wannan haka yake hatta karantarwa, hatta tarbiyyantarwa. As-sabi'ata ashar, mas'ala ta 17, alqa'idatul kulliyya, gamammiyar ka'ida ko mula gaba ɗaya da manzo Allah ya bayar, liqaulihi da ya ce inna hasunan, tarihi ne ya maimaita kansa. Wannan gamammiyar ka'ida yake ba mu, kamar yadda na gaya mana, rayuwa maimai ake yi, maimai ake yi. Duk wani abu da yake faruwa a duniya yau, in sai dai in baka sani ba, amma zaka ga maimai ake, ba sabo, ba sabo. An gane ko? الثامنة عشر، مسألة تقوم شاتكوز، أن هذا علم alamun min a'lamin nubuwa. Wannan abin da manzo Allah ya bayar na labari cewa gaba ga abin da al'ummarsa za ta yi, za ta yi koyi da Yahudawa, wannan alama ce daga cikin alamomin annabta. Domin in ba annabi ba, zai faɗi abu wanda bai faru ba shekara 1000 kuma abin ya zo ya faru bai saba ba? Sai wanda ake yi wa wahayi. Allah ne zai haska masa ya sanar da shi gaba za a yi kaza. Manzo Allah duk abin da zai faru tun daga farkon duniya har ƙarshen ta ba wanda bai faɗa ba. Sahabbai suka ce wata rana annabi ya wuni ya nemi mana wa'azi tun daga sallar asuba sai bayan sallar isha aka tashi. Kawai sallah ake a dora, sallah ake a dora. Yace a wannan wajen nawa da nake tsaye yake gaya musu, ya ce ba wani abin da zai faru wanda Allah bai nuna mun shi ba. Da ka tiryan tiryan yake ba da labari, za a yi kaza, za a yi kaza, ya ba da labarin Dujal, ya ba da labarin Yajuju wa Majuju, ya ba da labarin dawowar Annabi Isa, ya ba da labarin yadda duniya za ta tashi. Kuma waɗannan abubuwan duk in ka ɗauko su yau da yawansu sun faru. Wannan alama ce da take tabbatar da annabtarsa, domin wannan abin ya wuce shaci faɗi. Ku gane akwai bambanci tsakanin focusing, ka shaci faɗi, kai kintace. Galibi masu kintace in suka faɗi abu 10 to da ƙyar biyu suke faruwa. Amma su ko masu wahayi, wanda ake wa wahayi, in suka faɗi 10, goman nan tar suke faruwa, ba a misin ko ɗaya. To bambanci kenan da abin da wani zai iya kintata ya faɗa kuma abin ya faru. Kuma akwai abin da ba wahayi ba ne, dabarar rayuwa ce kawai. Dabarar rayuwa ce. Yau da gobe zaka iya samun wani tsoho ya ce maka wani a ƙarshe zaka zama kaza. Ba wahayi aka yi masa ba. Me yasa? Saboda yana da experience na rayuwa. Akwai wani abu da ban sani ba, mu a Afirka ba mu cika yi ba, amma ƙasashen Laraba da Turawa suna yi. A Larabci ana ce da shi siyadatul abin nan sina'atul qada, yadda ake gina shugabannin gobe. Su Larabawa da Turawa suna iya gane yaro tun ƙarami yana da baiwa, zai iya zamowa babba. Irin yadda annabi ya kalli jikansa Alhassan tun yana yaro ƙarami fa yana wasan ƙasa, ya ce innabni haza sayyidun, wannan yaron da kuke gani zai zama babba a nan gaba. To Turawa da Larabawa da dukkan masu tunani suna da wannan tunanin. Yaro tun yana firamare ko yana nursery ake gane baiwar da Allah ya masa. Wani zaka ga mai haƙuri ne, wani mai kyauta ne, wani jarumi ne, wani kaza ne. To sai su tsitsinci irin wani kuma gaula ne. Tun yana yaro ake gane gaula ne shi. Amma wani yaron ko a cikin yara ka zo kaga yara suna tumurmusu, shi baya wasa irin na banza na yaran nan. Gentleman ne tun yana ƙarami. To irin waɗannan tsintsintar su ake yi, sai a je a rinka ba su training na musamman. To irin su su suke zamowa manya a ƙasashen da suka ci gaba. Amma mu nan a dunguran ka za ka yi da alkafura har ka miƙe, ba wanda ya damu da kai. Ta ƴan galagalarka har ka miƙe. To su ko inda suka san ci gaba suna kula da irin waɗannan abubuwa.
To da ka dai ba irin wannan ba ne. Wannan shi gogayya ce ta rayuwa take ba da shi, amma shi ma'aiki sallallahu alaihi wasallam nasa wahayi ne tsantsa, Allah ne zai gaya masa kaza zai faru ka gaya musu. Wannan abin ba za a taɓa misin ɗinsa ba, ba zai taɓa kuskurewa ba. Yadda aka faɗe shi haka zai faru, saboda masanin abin ne wanda zai aiwatar da abin ne ya ce zai faru, kuma shi baya saba alkawari in ya faɗa. To da haka wannan abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa alama ce daga cikin alamomin da suke tabbatar da annabta salli kaunihi wa ka kama akhbara, dan abin ya faru kamar yadda annabin ya faɗa. At-tasi'ata ashara, mas'ala ta 19, anna kullama dhamma bihi ma dhamma Allah bihi al-yahuda wan nasara, duk abin da Allah ya zargi Yahudu da Nasara da shi fil Qur'ani, cikin Qur'ani, annahu lana, Ubangiji hannunka mai sanda yake mana. Idan ya ce Yahudawa sun yi kaza, to yana nufin kukar ku yi. In ya ce Nasara sun yi kaza, yana nufin kukar ku yi. Ina fata an fahimta, domin da na gaba ake ganin zurfin ruwa. Al-20, mas'ala ta 20, annahu mutaqarrarun indahum, tabbataccen abu ne a wajen su Yahudu da Nasara, annal ibadat mabnaha alal amri, ko a wajen sahabbai kai, annal ibadat, cewa ibada mabnaha alal amri, ana gina ta ne akan umarnin Allah da umarnin manzon Allah. Baka kirkirar ibada dan karan kanka, dan tunaninka. A'a, duk tunanin mai tunani bai laifi ne ya kirkira wa kansa da kansa ibada, domin ba hankali ne yake kirkira ibada ba, domin ita ibada abin da Allah yake so ya yarda da shi. To shi ku hankali baya iya gano me Allah yake so, me Allah ya yarda da shi, sai in shi Allah ne da kansa ya ce ina son kaza, na yarda da kaza. Da haka asalin ibada hankali baya iya gano ta, sai dai nassi ya ce kaza ibada ne. Fasara fihi tanbihu ala masail al-qabri. Daka sakamakon wannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi fadakarwa game da matsaloli na abubuwan da suke faruwa a cikin kabari. Amma man rabbuka, kamar irin tambayar man rabbuka, fawadihun, wannan tambaya ce a fili kuma amsar ta a fili take. Wa amma man nabiyuka, amma tambaya game da wane ne annabinka, fa min ikhbarihi bi anbiya bi anba'il ghaibi, wannan kan yana daga cikin ba da labari dangane da abin da yake na gaibu. Za a tambaye ka akan annabinka, kuma in annabin naka wane ne shi da shi zaka amsa. Mana ba tambaya ce wacce kowa zai faɗe ta daidai da daidai ba. Yanzu ba Yahudi in an tambaye shi waye annabinka a kabari, wa zai ce? Musa. Ba Nasari in an tambaye shi waye annabinka? Isa. Mutanen zamanin Annabi Ibrahim, waye annabinka? Ibrahim. To kaga wannan labari ne na gaibu manzo Allah ya bayar wanda Allah ya sanar da shi. Amma in ca aka yi man rabbuka, to kowa amsar ɗaya ce, rabbi Allahu, rabbi Allahu, dan wannan amsar ɗaya ce ba ta biyu. Wa amma ma dinuka, haka nan ma tambayar da za a kabari cewa menene addininka, fa min qawlihim ij'al lana ilahan kama lahum aliha, wanda an ciro wannan tambayar ko gano amsar ta daga faɗin ij'al lana ilahan kama lahum aliha cikin ayat suratul a'raf, mana ka sanya mana abun bauta kamar yadda suke da abubuwan bauta. Kaga wannan ya nuna cewa za a yi wa mutane tambaya game da addininsu. Daka shi addini a rayuwar ɗan adam kamar cin abinci ne, ɗan adam ba zai taɓa rayuwa ba zai ci abinci ba, to haka ɗan adam ba zai taɓa rayuwa bai yi addini ba. Addinin nan ko na daidai ko na kuskure, kuma akan wannan addinin Allah zai gina hisabi kuma zai yi mutane tambayoyi tun daga cikin kabari. Shi yasa ko ba ma guje ko mutum aka haifa aka kulle shi a ɗaki, kamar yadda masu hikima suke cewa idan aka haifi mutum aka aje shi a ɗaki bai taɓa ganin kowa ba, kawai abincinsa daga ƙofa ake turo masa, in ya balaga sai ya nema wa kansa abin bauta. Saboda a ɗabi'ar da Allah ya halicci ‘yan adam da ita ba za su iya zama ba su yi bauta ba. Ita bauta abu ne na halitta, sinadarin jin sai na yi bauta a jikin ɗan adam Allah ya sa wa kowa. To inda ake samun matsala shine idan baka samu wanda zai saita ka akan hanya madaidaiciya ba, sai ka koma kana bauta abin da bai dace a bauta masa ba. Sai ka ga wani ya koma yana bautawa zakara, saboda shi a guntun tunaninsa da hangen nesansa ba abin da ya burge shi kamar zakara, sai ga kawai bari ya bauta masa. Wani sai kowa yana bautawa taɓarya, muciya, adda, gatari, to da ire-iren wannan. Dan adam ba zai taɓa zama baya bauta ba. Da haka ko wanda ake cewa wai ba su da addini, ƙarya ne. Ai san zuciyarsu shine addinin su. Duk abin da zuciyarsu ta riya musu suke yi, to wannan shine addinin ai. Shine Allah ya ce afara'aita man ittakhadha ilahahu hawahu, baka ganin wanda shi Allahnsa shine san zuciyarsa? San zuciyarsa shine bautarsa. Duk abin da zuciyarsa ta riya masa shi yake yi, bauta ne.
An gane ko? Wani kuma sai kaga irin dutsen nan da ake cewa kwan makera, fari kal, wanda ake samu a cikin yashi, sai ce shi ya burge shi, sai ya ɗauko ya sa a kwalba kawai, shi a wajensa shine Allah. Dan adam ba zai taɓa zama bai yi bauta ba. Alhadiyatu wal 20, mas'ala ta 21, anna sunnata ahlil kitabi mazmumatun ka sunnatil mushrikina. Sunnar Yahudawa a zargi ce kamar sunnan mushrikai da Annabi ya ce la tattabi'unna sunana man kana qablakum. Zargi yake yi, ba wai yabawa yake ba. Athaniyata wal 20, mas'ala ta 22, anna al muntakila min al batil alladhi tadahu qalbuhu la yu'minu hatta yakuna fi qalbihi baqiya, la yu'minu hatta yakuna fi qalbihi min tilka al'ada. Duk mutumin da ya baro barna ya dawo daidai, daidan da ya riga zuciyarsa, barnar da zuciyarsa ta riga ta saba da ita, to baka da lamunin ba za a samu burbushi da ragowa na wannan barna a cikin zuciyarsa ba. An gane ko? Mutumin da ya shekara kaza yana kiristanci kuma ya zo ya ce ya musulunta, to kawai ba rana tsaka kake sakarsa ba, sai ka yi ta tarbiyyantar da shi, saboda wannan burbushin kiristancin akwai a zuciyarsa. Mutumin da yake ba ma guje ya zo ya ce ya musulunta, ba kawai sakarsa za ka yi ba, dole sai ka tattale shi, ka ilmantar da shi, ka yi ta wayan masa da kai har ya saba ya rabu da wa'yancan abubuwa. Shi yasa yana daga cikin kuskuren mu da mutum ya musulunta kuma sai a sake shi. Mutum ya musulunta ba sakarsa ake yi ba. In ma kai ba za ka iya koyar da shi ba, haɗa shi da wanda za su koyar da shi, ba shi littattafan da zai rinka koya a hankali, ka rinka samun sa kuna tattaunawa, kana wayan masa da kai. Amma kawai mutum ya ce ya musulunta ya shiga gari, kawai sai dai ya tsinci musuluncin a gari ya kwaikwaya a kan titi, wannan ba zai sa ya samu garantin musulunci ba, ba zai sa ya samu ilimi na addini ba, domin ba ta haka ake samu ba. Wa nahnu hudatha'u li qawlihi wa nahnu hudatha'u ahadin bi kufrin, saboda Abu Waqidin al-Laythi ya ce abin da yasa muka yi hakan ba mu daɗe da baro kafirci ba, ba mu daɗe da shigowa musulunci ba. Abin da muka faɗa ya zama daidai, Allah ya haɗa mu alada, wanda muka yi kuskure Allah ya fi mana. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.